Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Ka ganta ko?
Sai ki tsage-tsage a tsaye, ki dinga samu kina kwantar da hankalinki.
Ka ga irin abin da nake gaya maka? Ka tabbata yanzu ba son zuciyata nake gaya maka ba, Al'amin.
Har yanzu dai da baɗi ne nake aiki domin ban ga zahiri ba. Abin da ya kamata in binciko in sani abin ya gagara samuwa. To don haka mu bi abin nan a hankali.
Da idanuwa na ma fa. Da idanuwa na malamin da ka turo da idanuwa na. Aljanan nan ta naka shi da ƙasa a nan wajen. Da idanuwa na. Wallahi Al'amin, ka san abin da za ka yi ka taimake ni. Kan wata rana ka dawo gidan nan ka tsinci gawata.
Kinga, har yanzu lamarin nan a cikin sabgar bincike ake. Da zarar komai ya kammala za a san menene abin da ya kamata a yi. Kuma tun da na lura da cewa kin shiga matsala sosai ta damuwa, yanzu na yi tunanin yadda za a in samu miki wadda za ta zo ta zauna tare da ke don ta baki kariya. Amma do Allah ki riƙa ɗan samun nutsuwa ko abubuwa sa tafi yadda ya kamata. Yanzu kin ga gaba ɗaya ranar yau a cikin tashin hankali muka yi ta, ba wani wanda ya samu nutsuwa da kwanciyar hankali.
Allah ya bayyana maka abin da yake a ɓoye. Ko ka fahimce ni?
Yanzu ki ɗan samu ki ɗan ɓararraka min abin da zan ci. Saboda yunwa nake ji, kar kuma ni ma fi sabilillah yanzu in kwanta.
Ta ya zan fita tsakar gidan nan? Ka san abin da ke faruwa da ni a cikin gidan nan fa.
Ah, to kuma fi sabilillah kawai saboda kina jin firgici da damuwa da tashin hankali sai ni kuma in cin abinci, ni kuma tashin hankalin da zai biyo bayan ciki na fa. Ciki na yana ta kugi haka kurin ba zan ci abinci ba, ki je ki bararraka min abin da zan ci. Ba gana a gidan ba ne, in wani abu sai mu shawarwari, ni so nake in shiga cikin dan samun je dan samun yan nafilfili ko Allah ya kawo mana sassauci. Je ki dora min da Allah.
Salamu alaikum. To, dama fa ke an ce komai baki tsoro yake yi.
Wa alaikum salam. Ki mun uzuri.
To in banda abinki ko kuma yana baki tsoro sallama ta baki tsoro.
Na fara tafiya. Ina cikin damuwa ne shi yasa.
Ai ƙawata ta bani labarin komai da komai. Shi yasa ma na ce bari in shigo mu gaisa.
Allah sarki, na gode sosai. Amma ita tana ina?
Wallahi ta ɗan yi tafiya ne kwana biyu. Za ta yi to shi ne na ce bari in shigo sai mu ɗan saba mu rinƙa yin hira.
In kika yi haka kin kyauta min. Zan ji daɗi.
Ba komai ai. Ke ma kin ga kika samu lokaci sai ki ɗan zo gidan nawa sai mu gaisa. Saboda zaman mutum shi kaɗai ba daɗi.
Eh, ba matsala. Ga ni nan. Yanzu insha Allah. Eh, ba matsala ba. Yanzu nan zan fito insha Allah. Mintuna kalilan. To ba matsala. Ga nan ga nan ga nan.
Fita za ka yi?
Insha Allah.
Ina yini?
Lafiya lau.
Wannan maƙwabciyarmu ce, ita ma a nan baya ta ce gidanta yake. Akwai wata ƙawarta dama da take zuwa muna ɗan gaisawa, to ta yi tafiya sai ta turo ta akan mu dinga gaisawa da ita. Ta ce in ba za mu damu ba, za ta so na ga gidanta sai mu dinga zumunci tare da ita.
To ba damuwa, hakan ya yi kyau. Kuma fitar da zan yi dai tana da alaƙa da ke, ba ma zan daɗe ba, wani 'yan mintuna ƙalilan insha Allah zan dawo. Allah ya taimaka. Mun gode sosai. Assalamu alaikum.
To, ni ma bari in tafi ko?
Haba dan Allah, an riga an gaya miki halin da nake ciki, taya shi ya fita ke ma za ki fita ki bani. Dan Allah ki zauna ki ɗan taya ni hira ko ya yake. Na san shi ma ba zai jima ba zai dawo.
To shikenan ba damuwa. Bari in zauna in ɗan taya ki hira kafin ni ma nawa mai gidan ya dawo.
Na gode sosai, dama girki zan yi, shiga kicin ɗin.
To shikenan ba damuwa.
To amma ya aka yi ka san haka?
Wato na je gidan Hajiya gaida ita ne, sai take min bayanin cewar matarka tana buƙatar a kawo mata wata wadda za ta taya ta zama.
Haka.
Saboda ita gidan nan tsoro take ta kasa zama. To sai na ga tun daga Ramla ‘yata kuma ita ma ‘yarka ce kai.
Gaskiya ne.
To sai na ga tun da an musu hutu, to bari in kawo ma ita sai ka kai ta sai su taya ta zama.
Gida ya ƙi daɗi gaba ɗaya.
To wai matsala ce har yanzu ba a shawo kan al'amarin ba ne, shi malamin da ya je bai yi wani abu a kai ba?
Yau ni da na jantar da shi ya ta malele kuwa? Ya ce aljanu ya ce waye, to na san halin matata komai zai iya faruwa, za ta iya cewa za ta iya haɗa baki da shi ma a yi min ƙarya.
Subhanallah. To ina ganin yanzu abin da za a yi, shi malamin zan je in same shi.
Mm.
Ba zan ma nuna masa na san na ji komai ba.
Mm.
Saka zan ɗan bugi cikin sa in ji me yake faruwa.
To.
In na ji ba wani takamaiman magana ko ba wani muhimmin abu, in ta kama a canza wani malam ma sai a canza. Wannan lamari sai dai a yi ta bin sa da addu'a ne.
Allah ya datar da mu.
Amin amin. Yanzu ga Ramla nan sai ka shiga da ita ciki, in ya so zuwa gobe ni kuma in zo in kawo mata wasu kayan za ta riƙa canzawa insha Allah.
To yayi. Allah ya yarda. To, mu je.
Kina ɓaran magi?
Wallahi ina ta ɓarewa. Kin fito kenan.
Wallahi na fito.
Ina gajiya.
Ramla, ya ka kawo mun? Ya mutanen gidan?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Sannu da dawowa.
To tun da mai gidanki ya dawo, kafin ni ma in tafi gida. Tunda kin ya riga ya dawo ba na zauna ba.
To shikenan, na gode sosai, Allah saka da alkhairi. Ni ma zan shigo.
Ba komai, ba komai.
Zan shigo insha Allah. Bari mu je daga ciki. To shikenan. Ramlat, Allah ya sa dai ba da wuri za ki tafi ba.
Wata 3.
Wata 3. To ke kin san wata 3 ne? Kaman da gaske to nuna min in gani. Ah, lallai kuwa. Ai wannan ba wata 3 ba ne, kwana 3 dai. To shikenan, na yadda kin sani. Yanzu abin da za a yi, zan je kai wa kawunki abinci a ɗaki. Kin ji ko? Ki zaman ki, ina nan dawowa in zo mu sha fira, ki gaya min duk abubuwan da ke faruwa. Kin ji ko?
Insha Allahu fitowa ne in samu zo in ci abinci.
Ikon Allah. Ni kuma na shiga kicin akan je na ɗauko maka abinci na kai maka ɗaki.
Ai abin da yasa kin ga yanzu Ramla tana nan ta yi bacci. Ba sai kika min da ɗakin ba ni kuma in ci kada a dame ta.
Ta yi bacci kuma. Yarinyar da na bari a ɗaki yanzun nan muna fira da ita a ce har ta kwanta.
Na ce ita ma zan kai mata abinci, amma na ce bari in fara kawo maka naka tukunna.
To baccin yaro wahala gare cikin ganta ba. Ta yi lakada.
Ikon Allah.
Baccin yaro ba wahala.
A'a, amma wannan baccin nata na daban ne. Ah.
Kin ga. Mu je in ta tashi sai a bata. Mu je can ɗaki. Mu je can. Sai mu kai mata.
Akaramakallahu.
Barka dai.
Ya ga ai ina ta magana tun a baya, ina ta magana akaramakallahu akaramakallahu, ina hankalin yayi gaba.
Allah sarki, ai da yake ina hanzari ne. Akwai wani al'amari da ya ainihin bijiro, ina so in je in isar.
Wato dama magana ce akan aikin da na gidan abokina. To shine nake son ji ya an samu nasara ne ko?
Eh, a dai gaskiya. Wato abin da yake faruwa, sha'anin gidan abokinka al'amari ne fa wanda ya girmama. Duk yadda kuke zaton al'amarin nan ya wuce nan.
Subhanallah.
Ai wato wani abu da baka sani ba, shi kan shi wannan aiki namu fa aji aji ne. Wani baya shiga ajin wani. Yayin da na yi yunƙurin shiga cikin aikin sai na ga aikin na gaggagaggan malamai ne. Domin wata shu'umar aljana ce a gidan nan. Sarauniyar aljanu. Kuma abin takaicin kafira. In ta tashi shu'umancin ta gaba gadi take fitowa mutum. Kaga kuwa al'amari ya girmama, don haka ina ganin a nemo gaggagaggan malamai su za su iya da ita.
Akaramakallahu, ai ba a yi haka ba. Ai haƙuri za ka yi ka koma ka je ka ƙarasa wannan aiki naka domin dan a samu a baka haƙƙinka, su ma a samu a raba su da wannan matsala, wannan shi ma aljanna a samu a yi maganin ta. Ai inda hali mala a babbake ta ma ta ƙone gaba ɗaya.
Kana ina? Magana kake ta haƙi, in dai haƙi ne alhamdulillah na yafe, a haɗa a bawa wa'anda aka nemo. Magana ta Allah ba isasshen lafiya gare ni ba, ina gudu kar a zo a yi faɗuwar guzma ɗa kwance uwa kwance. Kuma wani al'amari ma tafiya ce ta bujiro min yau yau da yamma, eh ba zan kwana a gari ba.
Malam ai ba a yi haka ba, tunda kai ka riga ka fara abun nan, mu dai fatan mu da akwai addu'a a bakin ku ba.
A yi haƙuri da Allah a nemo su. Na barka lafiya.
Akaramakallahu ga ta shawara.
Wannan bacci haka. Ramlat, Ramlat tashi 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 tashi, baccin nan ya isa ka tashi a ci abinci. Maza maza tashi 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 tashi. Subhanallahi. Ramlat, wannan wani irin kwalliya ne? Ki tashi mu je in wanke maki. Wallahi kwalliyan nan bai miki kyau ba Ramlat, taso mu je.
Kar ki hana mu kwalliyar da muke so mu ta mana.
Alamin! Alamin zo ka ga abin da Ramlat ta
Kar ki kira mana kowa.
Alamin! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayyo Allah na!
Kar ki kira mana kowa.
Wayyo Allah! Alamin! Alamin! Na shiga uku na Alamin, Alamin, za ki zo ka ga abin da Ramlat ta dawo a cikin gidan nan. Na sa a kawo min yarinya don in samu sauƙi, yarinya ta dawo wata kala a cikin gidan nan, ta dawo wata kala wallahi.
Wai ki dan Allah me ke da miki ne? Sai bana o ke kira ta ya kira ta wurakiya. Ramlan kuma ita ma matsala ce a gare ki.
Ta dawo wata kala.
Kamar yaya?
Ta dawo wata kala, ta dawo wata kala. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ni fa bana son irin wannan, ki daina kira min matsala muna.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Bana son irin wannan abin da kike min dan Allah. Me haka ne ne? Ramlan. Wannan wace irin shiga ce? Irin kwalliya ce wannan.
Kwalliya ce ta yi kyau?
Gaskiya bai kyau ba. Wannan ai sai ki harutsa na jama'a ki firgita musu lissafi. Wannan yayi baƙin yawa, ba haka ake saka kwalli ba. Ji fa. Bari mu je a wanki dan Allah.
Alamin akwai damuwa. Yarinyar nan akwai matsala, babban matsala, akwai matsala.
Kin san me yake faɗa kuwa? Ba na son zancen banza. Yarinyar nan fa ƴata ce. Ki riƙa kallon ta kina ce mata akwai matsala? Me ne matsala a ciki?
Alamin, kar ka manta.
Malamin nan a gabanka da idanuna na gaya maka aka yada wannan mutumin, da idanuwa na aka yada malamin nan, ko na gaya maka. Yanzu kuma duka shi ma baka yarda da ni ba, duka ƙarya nake maka kenan.
Da ke da shi duka ban yarda da ku ba. Ai za ki yin ƙarya. Na lura ma da ke shirya abubuwan ki. Ki kamo nan ki tabko can ki danko nan gurin lalle lalle sai na yadda. Wai gidan nan ke kaɗai ke zama cikin sa ne? Ni ba a taɓa tsorata ni ba, kullum ke kaɗai ake tsoratawa. Ya za ki ringa min irin haka? To na gane me ke nufi. Yarinyar nan zan mai da ita gobe da safe insha Allah. Tunda dai ke kike da damuwar da aka miki wanda zai taki zama, kuma ita ma kin mai da ita matsala. An kariya da kike, ita ma kin mai da ita abin tsoro. Ke komai abin tsoro nake a gurin ki ko? To na gano ba zan sake da ke ba. Zan mai da ita insha Allah. A kin ga ku ji.
Na shiga uku na. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, akwai matsala. Akwai matsala, akwai matsala, Lamina, akwai matsala, wayyo.
A'a, me za ki ke? Me ya faru? Zulaihat, me ya dawo da ke gida a mazauninki da babbar ƙawar amarya? Kuma rai a ɓace.
Ba dole raina ya ɓaci ba. Ki duba irin kuɗin da na kashe na haɗa kayana na kwalliyan jikina, sai in je in ga mai raba leman gidan bikin atamfanta ya fi nawa ƙyalli?
Ai dama na gaya miki, ki canza kantin da yake siyayya amma kin kici. Ku ne ciyawa ba ta ka da ku sai yayyaɗi.
To yanzu ina zan dinga siyan kaya masu rahusa da inganci bisa amana?
Wannan sai ARA Daddy Textiles. Kun gani? A ARA Daddy Textiles nan ne za ku siya lesi da shadda, atamfa, abaya, jaka da takalmi, kuma ku haɗa kayan lefe aji-aji, kuma za ku iya tara lefenku a hankali ana rubutawa ranar ɗauka sai ku ji daɗi cikin aminci, ba cuta ba cutarwa.
La, ai Ali Rabi'u Ali ne, na san shi.
Ai ba kaɗai a fim dama ya tsaya ba. Dama tun can tsohon ɗan kasuwa ne, yanzu ma haka maganar da nake miki tsinyar ɗan kasuwa ne, za ki iya garzayawa ki je wajensa. ARA Daddy Textile yana nan a shago mai namba 1 'yan hula daura da masallacin Ganduje a kantin Kwari da ke Kanon Dabo. Za ku iya zuwa kai tsaye ko kuwa ku sa oda na dukkanin abin da kuke buƙata. Ya zo har ɗakin ku da yardan Allah. Ku neme mu a nambobin waya kamar haka: 08096822711.
Ai ko yanzu zan garzaya in je in siya kaya a gurin shi. Na je ya fara maganar ustazancin na ya ce ya Zulaiha.
So da kulawa.
Da a ce mu ba mata ba ne, da baka sha wannan wahalar a kanmu ba.
Ya salam. Ya salam. Ya salam. Ina son ki fiye da yadda ba ki tunani.
So da kulawa in ana yi a zuciya.
Duk samarin da kake tunanin tana da su, kai ta ci ta gani take so, kuma iyayenta suka yarda a haɗa auren nan kuma da amincewa ta. Ka tuna da irin tagomashin alkhairin da baban yarinyar nan ya yi a gare ka.
Akwai daɗi, ki riƙe ni kar ki sake. Zuciyata tana bugawa.